Turƙashi, Nana Aisha ta yi wa Gfresh wankin babban bargo haɗe da zagin shi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, bayan da ta fito fa a fusace, inda ta yi wa Gfresh wankin babban bargo. Bisa yanda Gfresh yake iƙirarin cewar duk wanda ya yi bidiyo a kansa a masana'antar TikTok to sai ya tafi viral. To a halin yanzu dai Nana Aisha ta fito ta masa wankin babban bargo, inda ta haɗa masa da zagi. Sannan take masa magana akan cewar duk zancen da yake yi, wani duk mutum da ya magana akan shi to sai ya tafi viral, to fa ƙarya yake yi. Domin kuwa fa a halin yanzu zuwa viral ya zama abin sauƙi a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hai, ya kuke? G-Fresh dai baya cika so muna magana a kansa, kuma magana ya zama dole sai mu. Ba yanda ya iya da mu. Magana ya zama dole sai mu yi. Saboda yana yawan cewa in kai magana a kaina ana tafiya viral, kana kaza kaza kaza, aka yake fara, saboda baya so muna magana a kansa. Su mu kuma dole sai mutum da shi ma yana yi akan mutane. So dole su mu yi a kan shi, don ba tsoronsa muke ji ba. Ba shi da wuta, ba shi da aljanna, so in yayi dole a gaya masa kuskurensa. So shi da yake magana yake cewa in kai bidiyo a kaina, in kai duk wanda ya bidiyo a kaina yana tafiya viral, in ba wawa jaki marasa tunani dolo in bai sai ba. Saboda shi yaron na ma rasa mai ya duba a lokacin nan da yake da ya fito, lokacin yana G-Fresh nashi. Wallahi ko magana zaki akan G-Fresh sai kin zauna kin yi tunani kafin ki yi maganin shi. Saboda ba kowane irin magana zaki akan shi mutane su lamunta da shi ba. Duk kina magana da bai yi ba ne zai zaki regret me yasa kika dasa kyamara akan ki kai magana akan G-Fresh. Abin da zaki faɗa akan G-Fresh ki yabe shi. In kika yabi G-Fresh, kika ji kika tosaya masa, kika ci Allah sai ya mishi kaza mishi kaza, sai kiga mutane sun fito, wallahi fa abin da aka mishi ba kyauta ba, sai kiga an fito, ba wanda zai zage ki a wajen a da. Amma yanzu kika kuskura kika fito, yanzu baka ga kare da biri kowa zai fito ya zage ka, me ya yake mishi? Ai sai ka je comment section ka je ka duba na da da yanzu ka gani. Da wani yana iya zagin ka ne? Ba wanda ya iya zagin ka. Sai dai kawai a kalle ka ka gama shirmanka. A ce ai baya fushi, ana ganin shi baya fushi. Wai gaya muku? Ai tun da ma an gaya muku yana fushi. Kawai da ɓoye halinsa yake, yanzu nan yake nuna muku ko shi waye ne. Tun da ɗin ma yana fushi, amma kawai gani kuke kamar baya fushi ne, yana yi. Yanzu nan ya zo yana nuna muku ko shi waye ne. So na ga Ali Jita ya ɗauko shi a talk show ya yi magana. Matsalan ka G-Fresh ko? Kana da matsala, kana da magana. Komai sai ka faɗa. Komai a rayuwanka sai ka da Allah wannan magana ne. Ka zo na a gidan karuwa. Ko Allah subhanahu wataala da ya ce ka dinga ɓoye, ba a so kana fitowa ka aikata abubuwan da ba kyau. Ka fito da shi tsarari wai kana faɗa, kana bayyana duk abubuwan da kake a baya wanda marasa kyau. Wannan abun da wani zai koya ne? Wannan ba abun da wani zai koya ba ne. A addinance ma bai yi tsari ba. A al'adu ma bai yi tsari ba. Komai bai yi ba a wannan maganganun da kake yi na. Duk bai yi ba. Amma ka fito ka yi magana zar magana ya maka yawa, ka dinga rage magana. Shi yasa matanka ba sa ganin ka da mutunci, ba sa ganin ka da daraja. Mace fa tana son namiji ne ba. Kai yanda za ka fito, matana na kai ta mun sha menene, mun sha, ina kai ta outing, ina ba namijin da yake kai matan shi outing weekend, zan ce ki sa kaya, zan yi saya mata kaya 100,000, ni saya na 70,000. So fucking what? Waye tambaye ka? Hmm? Eh, na aure ta, baki da ko sisi, kin samu miliyan 3, miliyan 2. A'a, haba G-Fresh. Ko budurwa a waje saurayi ma ina iya bata irin wannan kuɗin, balle matan aure. Ta samu ne ma, ba kai ka bata ba. Hmm? Ta samu ne.
Shine me? Na ɗauka ma zai ce biliyon. Kaji fa matsiyaci ne. Kai ki ga laifin shi, babu a house ne. Babu a house. Babu a house ne. Eh? Wallahi G-Fresh matsiyaci ne nan ba ɗaya matsiyaci. Wallahi da yake magana kuɗi na ko muka saurari, like ina son ce wai ta samu biliyan kaza, wai miliyan. Miliyan 2, 3. Magana ma za ki zama baya zama ya yi tunani, ya yi nazari, wannan magana ya kamata mu faɗa ko bai kamata ba. Yana magana kamar dolaye. Kana celebrity amma baka ya haka aka ce maka celebrity, ana ɗauko suna surutu, wani sassari surutu ne da wanda ya kamata ka faɗa da fam da personal abin nan naka, life naka zaka fito duka ka faɗa. Sai sa mata suke raina ka, suke ba wuya ka ga sun rabu da kai, saboda nan mace fa tana son kullum ta ga wannan miji nan ko saurayi nan kullum kana kawo mata abubuwa sabon da bata san ka da shi ba. Amma ka saka gama faɗa musu ka zo da su za ka gama su ba kai. A'a, wani na magana wai shi ana magana wai zamalulu na shi baya aiki. Ka ji Fresh park one side. Yana ciki abin da ya sa mata suke gani ba yanda za ka samu yarinya zamalulun ka na aiki ka gugurza shegiya. Ai ko ba don komai ba, ba za ta rabu da kai ba saboda wannan zamalulun nan. Ko me za ka yi mata za ta yi hankuri, amma kan wannan ɗin wallahi za ta dinga hankuri tana zama ta kai saboda a kai. To Mimi ɗin fa aka ce fa tun daga ta ranar da ya aure ta ya kawo ta bacci, a ranar ya sake ta saki ɗaya, kuma a ranar aka mishi faɗa ya mai da ita. Ya mai da Mimi kafin ya kawo Mimi Abuja ya taɓa sakinta a Bauchi. Aka ce. Aka ce. Ya sake ta tukun ya sake kawo ta nan kuma ya sake zuba mata wani saki, ya ce shi ba suna mutunci ya ba za su yi mutunci ba. Shi fa ba fa kai ba, wai kuma ya sake na faɗa wai shi yana da mutane fans wanda za su biya mishi sadaki, wanda kamfani inda duk kamfanin da ya ce shi bai san me zai da kuɗin kamfaninsa ba, akwai gajeru a waje, akwai marasa wanda ba su da shi, ya je ɗauka kuɗin shi ya bayar da shi sadaka, ya ce a'a, da shi da kai kamfanin za ku dinga haɗa kai kuna wulaƙanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in ka fito da magana aure suna biya, in Allah ya da sai kamfanin na ya rushe. Tunda ba za su zo nan su maka faɗa ba, tunda haka kana da wanda za su dinga baka kuɗin sadaki, shi yasa kana aure saki yadda ka ga dama. To in Allah ya yarda, insha Allah sai kamfanin na ya ruguje da ba za su samu kuɗin da ma za su yi baka da za ka je kana aure kana wulaƙanta sunna ba. Dan da zafin kuɗin a jikinka kake fitowa da shi ne, kana aiki ne ka tara, za ka san zafin shi, ba za ka dinga wulaƙanta aure haka ba. Tunda kana da 'yan banza wanda suna da kamfanin da ba su san me za su yi da kuɗin su ba, su baka ka je ka ɗaura aure. To in Allah ya yarda sai kamfanin da ba zai ci nasara ba. Saboda su suke goyon bayan ka a iya shegen da kake yi, har kana da alfahari, kana alfahari kana faɗa. Ai magana ka ce wai duk wanda ya fito yi magana kanka zai tafi viral. Wani magana, wani viral? Viral din me ne a viral? Wawa kawai soko dolo.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito ta yi wa babban celebrity na masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce international celebrity, wato G-Fresh Kano State Material, wankin babban bargo. Inda a halin yanzu dai wannan faifan bidiyo na Nana Aisha ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda dai take magana akan cewar G-Fresh yana cewa duk wanda ya bidiyo a kansa yana zuwa viral. To gashi nan ta yi bidiyo a kan shi. Sannan kuma ta zazzage shi, sannan ta kira shi da daƙiƙi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.